Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Kana tare da wannan tasha mai albarka, tashar da take kawo muku da rahotanni da dumi su. Sai dai mai sauraro, ina mai roƙon ka, idan wannan ne kasance shigowarka ta farko, sai ka gyara zama. An yanka ta tashi. Yadda mai martaba yake ba da wasiyai na ban mamaki kuma da ban al'ajabi. Yadda yake faɗa wa Prince Bello, yake cewa don Allah ya yi haƙuri, komai ya faru sanadiyarsa ne. Saboda ya nuna mai tsana, ya nuna mai karan tsara a cikin 'yan uwansa, ganin cewa don ya saki Bintu. Amma kuma shi Prince Bello ya ƙi sakinta a lokacin. Ya ce duk wani kiɗimar gimbiya ne nan take kiɗima shi, take kuma zuga shi, ganin cewa wai ya uzura Prince Bello. Shi kuma ganin cewa ai ta isa yake uzura Prince Bello. Sai dai mai martaba a yanzu ya fito yana fara Prince Bello don Allah ya yafe masa, saboda ya san ya cutar da shi. Kuma gashi yana cewa ya rabu da matan nan tashi da ya fi so da suna fa Bintu. Amma mai martaba ya ce muddin idan Ubangiji ya ba shi tsawon rai da kwana, ce to Prince Bello ba zai taɓa sakin Bintu ba. Ganin cewa ai Bintu ita ma ai mutunci, kuma Ubangiji ma ya ce walaƙad karramna bani Adama. Allah kuma ya karrama ɗan Adam. Sai dai ya ce Prince Bello don Allah don Annabi ya yi haƙuri, ganin cewa shi ya mai wannan, shi ya masa karan tsara, ganin cewa wai ya saki Bintu har baƙin ciki ya kama shi. Amma ya ce shi wannan rashin lafiyar da ka Ubangiji ne, ba Prince Bello ne ya ɗora masa ba. Amma ya ce akwai wani dalili guda biyu da ke cikin wannan rashin lafiya. Ce ganin cewa wai Fa'iza ce nan wai ta kashe ɗan da ke cikin Bintu. Kash, iyazu billahi. Shi dai mai martaba abin ya girgiza shi kuma ya matuƙar tsorata shi. Ganin cewa ya ce wannan Fa'iza ita ce nan ta yi sanadiyar kashe wannan ɗa da ke cikin Bintu. Saboda ya ga ta zo ma da likitar ma da har gabansa. Amma shi bai ɗau tunanin ganin cewa wai ɗan cikin Bintu za a kashe ba. Sai dai mai martaba ya yi Allah wadaran da Fa'iza. Kuma ya ce muddin idan bata zo ta nemi yafiyarsa ba, ya mutu da baƙin cikinta, Ubangiji zai tambaye ta. Kuma ya ce shi dai in bata zo ta nemi yafiyar Bintu da Prince Bello ba, kuma shi ma bai yafe ba. Sai dai mai martaba ya ce Prince Bello ya yi haƙuri, ganin cewa rayuwa ta zo ƙarshe. Amma a tunanin Fa'iza ita hakan da ta yi shi zai saka. Mai martaba ya yi umarnin Prince Bello ya saki Fa'iza, ganin cewa abin da ta aikata bai yiwu ba. Shi dai mai martaba ya umarci cewa Prince Bello don Allah ya yafe masa, ganin cewa Allah ya yi kasuwa ta ƙare. Prince Bello kawai tunanin yake yana ta kuka, yake cewa haba mai martaba, ai ka wuce wannan alfarma a wajena. Amma ina mai roƙonka mai martaba, don Allah a ce da Fa'iza kada ta ƙara shiga sabgata. Kuma ni ma na yafe mata, Bintu ma ta yafe mata. To mai sauraro, don Allah idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, don Allah muna mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa, subscribe. Mai sauraro, ka ta bibiyan mu ganin muna ɗora muku shiri a kan gidan sarauta. Kuma za mu kawo muku isasshen.